Gaisuwa ta addinin Musulunci, ina ma mana barka da muna 25 ga watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 15 ga watan 5, shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatun da muke gabatarwa a rana irin ta yau a cikin littafin Muwaɗɗa, littafin Imam Malik ibn Anasin rahimuhullahu ta'ala. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 56. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a hadisi na 57 a farkon babi na shidda a cikin littafi na biyu, Kitabun Ɗahara. Babi na shidda a cikin Kitabun Ɗahara shine babu jami'il wudu'i, babi na gama garin alwala. Ma'ana shi wannan babi ba keɓe shi ga wani aiki na alwala ba, a'a, zai magana akan alwala ne gaba ɗayanta, ba tare da an keɓe shi zuwa ga ambaton wata matsala daga cikin masail na alwala ba. Ma'ana shi ba keɓance shi ba, babi ne na gama gari. Da haka za a taɓo abubuwa da yawa, amma wanda suke da alaƙa da alwala. Hadisin farko wanda Imam Malik ya kawo a wannan babi, wanda kuma shine hadisi na 57, ƙala haddathani Yahya an Malikin an Hisham ibn Urwa an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su'ila anil istidabati faqala awala yajidu ahadukum thalathata ahjar. Wannan hadisin Imamu Malik ya karbo shi daga Hisham ibn Urwa. Hisham ibn Urwa shi kuma ya karbo a wurin mahaifinsa. Mahaifinsa shine Urwa ibn Zubair. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila anil istidaba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi anil istidabati, game da al-istidaba. Malaman lugha suka ce al-istidaba shine al-istinja. Ma'ana an tambaye shi game da al-istinja'i ko kuma al-istijmar. An tambaye shi game da tsarki, musamman tsarki wanda ake da duwatsu. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, awala ya ji da ahadukum, ɗayanku ba ya samu duwatsunsa guda uku ba ya yi amfani da su wurin tsarkinsa? Wannan shi ne hadisi na farko wanda Imamu Malik ya kawo a cikin wannan babi. A wannan ruwaya ta Imamu Malik hadisin mursal ne, domin za mu ga Maliku ya ruwaito shi daga Hisham ibn Urwa, shi kuma ya ce an abihi, daga babansa. Babansa kuma shine Urwa ɗan Zubair, Zubairu ibn al-Awwam kenan. To kaga anan shi mahaifin Hisham, Urwa ɗan Zubairu, shi ya yi irsalin hadisin, ya ba da labarin wani abu wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ba tare da ya ambaci wani wanda ya gaya masa ba tsakaninsa da manzan Allah, wanda kuma dama irin wannan ruwa ita ake ce ma ruwaya mursal, a tsallake sahabi. To amma Abu Dawud a cikin sunan nashi ya sadar da hadisin cewa an karɓo hadisin daga Aisha ne, da haka hadisin hadisi ne mausul, amma a ruwayar Abu Dawud. A ruwaya ta cikin Muwaɗɗa hadisi ne mursal. A cikin wannan hadisin aka tambaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kame da al-istidabati, wanda al-istidaba muka ce shine al-istinja'i. A shi Abu Umar ma Ibn Albar an-Numari ya ce hiyal istijmar wal istinja, ya ce shine ko dai ka ce al-istijmar ko ka ce al-istinja, duka ma'ana ɗaya ce. Ya ce duka dai ana nufin mutum ya amfani da ruwa wajen gusar da najasar da ta fita daga jikinsa, ko kuma ya amfani da duwatsu wajen gusar da najasar da ta fita daga jikinsa. Duk da waɗansu malamai suna keɓe al'istinja'i amfani da ruwa, al'istijmar kuma su ce amfani da duwatsu. To a wannan hadisin da aka tambayi manzan Allah game da al'istidaba, amsar da manzan Allah ya ba da kamar yana nuna mana al'istijmar ake nufi, tsarkin duwatsu. Aka tambayi manzan Allah ya ake yin tsarki da duwatsu idan mutum ya zo zai yi tsarki da su. Shine sai manzan Allah ce awala yajidu ahadukum salasata ahjar, ɗayanku ya samu duwatsu guda uku ya yi amfani da su wajen gusar da abin da ya fita daga jikinsa. A nan manzan Allah duwatsu ya ce. Da haka malamai sun yi saɓani, da dutse kadai ake amfani ko ana iya amfani da wani abu bayan dutse din, kamar mutum ya samu wani icce ko wani katako ko toilet paper kamar a zamanin nan namu na yanzu, mutum ya gusar da najisa da su ba dutse din ba. To waɗansu malamai suna kallon cewa abin ya keɓanta ga duwatsu kadai, amma duk wani abu wanda ba dutse ba za a yi amfani da shi ba. Waɗansu malaman kuma da yawa suna ganin babu laifi a iya amfani da wani abu ba dutsen ba, da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, wannan abin ya zamanto ba zai cutar da mutum ba idan ya yi amfani da shi. Kamar ƙashi ba za a yi amfani da shi ba domin zai iya cutar da mutum, ko kashin dabba shi ma zai iya cutar da mutum. Sannan kuma ya zamanto ba wani abu ne mai alfarma ba, ba wani abu ne mai kima. To suka ce idan an cika wannan sharuɗan guda biyu ana iya amfani da shi. To idan mutum zai yi amfani da duwatsu, kuma wannan hadisin ya nuna mana ana amfani da duwatsu guda uku, sai mutum ya samu tsakuwa ƙwara uku, bayan ya ƙara fitsarinsa ko bayan gida, sai amfani da waɗannan duwatsun sai ya goge wurin da najasar ta fita da duwatsu uku. In ya goga da na farko sai ya yadda, ya goga na biyu sai ya yadda, in yi na uku shikenan sai ya yadda, to ya gama tsarki. Wannan kuma tsarkin ana yin shi koda ga ruwa, ba sai in babu ruwa ake yin sa ba. Ga ruwa kana ya cewa bar ka yi amfani da duwatsu, yayi. Da haka shi tsarkin ana yi ko dai amfani da ruwa ko kuma amfani da duwatsu. Waɗansu malamai suna ganin in mutum ya samu dama yana iya haɗa biyun, ya yi amfani da dutse sannan ya kawo ruwa ya wanki. Wannan kuskure ne. Malam Sadiq Alminshawi a littafinsa Aqba'ul Musalli na ya kawo shi a cikin kurakurai wajen tsarki. Ba a haɗa biyun, in ma dai amfani da ruwa ko amfani da duwatsu wajen gusar da najasa a lokacin da mutum ya yi bayan gida ko ya yi fitsari. Sannan wannan hadisin alaƙarsa da babu, ya ce babu jami'ul wudu. Hadisin yana nuna mana cewa idan mutum yana da alwala Sai ya yi hadasi, ya yi fitsari ko ya bayan gida, alwallan nan ta kare, sai ya sake wata. To amma kafin ya sake wata ɗin, ana son ya gusar da wannan najasa da ta fita jikinsa. In fitsari ne ya tsarki, in bayan gida ne ya tsarki. To tsarkin da zai yi ɗin kuma, hadisin yana nuna mana babu laifi ya iya amfani da duwatsu, sannan sai ya tafi ya alwala, sai ya sallah. Mun fahimci wannan? Da haka addinin Musulunci addini ne na tsafta, addini ne wanda shi yake koya mana tsafta. Fitsari wannan idan mutum ya yi, ba a sanya mai da kayansa sai ya gusar da shi. Sabanin waɗansu addinai wanda ba wannan ba, wanda su ba su ɗauki yin fitsari wani abu ba, wanda kuma wannan ƙazanta ce. Wannan ɗabi'a ko wannan ibada ta tsarkake jikin mutum a lokacin da ya yi fitsari ko ya bayan gida, waɗansu malamai suna ambata ta zama sanadiyar musuluntar waɗansu mutane. Wani malami yana ba da labarin cewa akwai wani mutum a Ingila, a London, mai sana'ar wanki da guga. To sai ya tsaya yana lura da cewa tufafin musulmai in aka kawo bai kama wata ƙazanta a jikinsu, amma sauran tufafi na waɗanda ba musulmai ba yana ganin wata alama ta ƙazanta a jikin tufafinsu. Sai yake cewa me yake bambanta musulmai da wanda ba musulmai ba a haka? Ya lura da wannan har ta kai ga ya tambaya, sai aka nuna masa ai shi addinin Musulunci ko fitsari kai sai ka wanki, in kai bayan gida sai ka wanki. Wannan ya sanya ya sha'awar Musulunci saboda addini ne na tsafta, har ya zo ya musulunta. To kun ga wannan yana daga cikin fa'idar yin haka ɗin. Allah ya samu dace. Qala wa haddathani an Malikin an al-Ala'i ibn Abdurrahman an abihi an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ila al-maqbarati faqala: assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wadidtu anni qad ra'aytu ikhwanana. Faqalu: ya Rasulullahi, alasna bi ikhwanika? Qala: bal antum ashabi wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, wa ana faraduhum 'ala al-hawdi. Faqalu: ya Rasulullah, kayfa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatika? Qala: ara'aita law kana lirajulin khaylun ghurrun muhajjala fi khaylin duhumin buhumun, ala ya'rifu khaylahu? Qalu: bala ya Rasulullah. Qala: fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min alwudu'i, wa ana faraduhum ala alhawdi, fala yuzadanna rijalun an hawdi kama yuzadu al-ba'iru dhallu. Unadihim: ala halumma, ala halumma, ala halumma. Fayuqalu: innahum qad baddalu ba'daka. Faqulu: fasuhuqan, fasuhuqan, fasuhuqan. Wannan hadisin Imamu Malik ya karɓo shi daga Ala'u ibn Abdurrahman. Ala'u ibn Abdurrahman an abihi, shi kuma ya karɓo daga wurin babansa. Babansa shine Abdurrahman ibn Yaqub al-Juhani al-Madani. An Abi Hurairata, shi kuma ya karɓo daga wurin Sayyidina Abu Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja ila al-maqburati. Sayyidina Abu Huraira ya ce wata rana manzon Allah ya fita zuwa makabarta. Ya fita zuwa makabarta. Makabarta shine wurin da ake rufe wanda suka mutu. A zamanin manzon Allah guda ɗaya ce, ita ce makabartar Baqi'a. To manzon Allah yana yawan zuwanta Yana yawan ziyarar makabarta, saboda ziyarar makabarta yana tuna ma ɗan adam mutuwa, yana tuna ma ɗan adam lahira, kamar yadda manzo Allah ya faɗa da kansa a hadisi, yake cewa kuntum nahaitukum an ziyaratul qubur, da na hana ku ziyarar kabari, fazuruha, yanzu ku dinga zuwa ziyarar kabari domin yana tuna muku lahira, yana tuna lahira. To wannan ya sanya yana daga cikin ɗabi'ar manzan Allah yawan shiga makabarta. Wani lokaci manzan Allah ko da rana ya manta bai shiga ba, to cikin dare ma sai ya je makabarta ya masa adda. To mu kawai yanzu za a ga mutum da ka gan shi makabarta wani aka je kaiwa, amma shi ba za a gan shi ya je karan kansa ba, haka nan ba wani ya je kaiwa ba, ba wani aka je kaiwa ba. Ya je ya ziyara, ya tuna da lahira, ya ma 'yan uwa addu'a. Ba ma yin wannan sosai yawanci. Yana da kyau mu dinga ziyarar kabari, ka shiga makabarta ka yi addu'a ma waɗanda suka rasu, wannan kuma zai tuna maka da lahira. Kila za a gane wannan kabarin wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. To aka yi ma ka san wata rana kai ne kuma za a kawo. Da ya je shiga, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam faƙala, sai ya ce, assalamu alaikum dara ƙaumin mu'minina, shamincin Allah ya tabbata a gare ku ya kuma abota wannan gida na masu imani. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, lalle mu ma in Allah ya so nan ba dadewa ba za mu cin maku, za mu zo inda kuke. A'a, ka je ka shiga makabarta, ka san wata rana kai ma za ka je ka iske su ne, ka san wata rana za ka iske waɗanda ke kwance wurin. Wannan shine zikirin da ake yi yayin shiga makabarta. Sallama ake wa mutanen da ke kwance a wurin da wannan lafazi, assalamu alaikum dara qaumi mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiqun, sai mutum ya shiga makabarta. To bayan manzan Allah ya musu sallama, sai manzan Allah ya ce wadittu anni qad ra'aytu ikhwanana. Sai manzan Allah ya ce na yi burin nasu, na yi fatan a ce na ga wasu ƴan uwana, na ga waɗansu ƴan uwanmu. Sahabban da ke wurin sai abin ya ɗaure musu kai, to su ba ƴan uwan manzan Allah ba ne ba? Faƙalu ya Rasulallah, sai suka ce ya manzan Allah, alasna bi ikhwanika, mu ba ƴan uwanka ba ne ba? Ƙala, sai manzan Allah ya ce bal antum ashabi, bal antum ashabi. Manzan Allah ya ce a'a, ku sahabbaina ne, ku abokaina ne. Mun fahimta? Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Albaji, ɗaya daga cikin masharhanta littafin Muwadda, a wannan gabar da manzan Allah ya ce bal antum ashabi, sai yake cewa lam yanfi bidhalika ikhwatihim ukhuwatihim. Wannan baya nuna cewa an kore, ba manzan Allah yana kore cewa su ƴan uwansa ba ne ba. Mun fahimta? Sai dai abin da yake so ya gane ya dora su akai shine su bayan zama ƴan uwansa to kuma abokansa ne, sahabbansa ne. Mun fahimta? Sannan wannan ya nuna cewa alaƙa ta sahabantaka a wajen sahabbai ta fi falala sama da alaƙa ta ƴan'uwantaka da manzan Allah. Domin shi manzan Allah ko za ka iya zama ɗan uwansa na kuwa islamiyya in ka zama musulmi, amma ta sahabantaka ba ka samun ta sayan Allah ya zaɓe ka zama sahabinsa. Kuma duk yadda mutum ya zo ya sama cikin sahabbai ba ya iya zama sayan Allah ya masa falala, ya masa baiwa, ya saka ya cikin sahabbai. Da haka sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ku ƴan uwana ne, ku ƴan uwana ne, wai ku sahabbaina ne, bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. Wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du. Ƴan uwan da nake nufi su ne ƴan uwan da ba su, ƴan uwana wanda ba su kai ga zowa ba.
Za su zo amma sai nan gaba. Mun fahimta? Manzo Allah ya ce na so a ce na gansu. To amma manzo Allah bai gansu ba, arjalinsa ya cin masa. Sai manzo Allah ya ce wa ana faraduhum alal haudi, su waɗannan ƴan uwan nawa, wa ana faraduhum alal haudi, ni ne zan zama magabacinsu a bakin tafki na alkausara. Akwai tafki na alkausara na alahira yake nufi. Cewa zai zama magabacinsu yana nufin zai riga su zuwa wurin, ko lokacin da su za su zo za su iske manzan Allah a wurin. Sai yana ɗiban ruwa da hannunsa yana ba suna sha, yana ɗiban ruwa yana ba suna sha. Shi ne ma'anar wa ana faraɗuhum alal haudi. Faƙalu, sai sahabban nan suka ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatika? To yaya za a yi ka gane wanda bai riga ya zo ba, manzan Allah, a cikin mutanen al'ummarka a lahira? Kaga ya ce ba su kai ga zuwa ba, kuma ya ce zai rigaye su zuwa bakin tafkinsa a lahira. To ya za a iya gane su ne 'yan uwan nan da yake nufi har ya kai su bakin tafki na alkausara, har ya ɗebi ruwa ya ba su? Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga musu misali. Sai ya ce ara aita, ku bani labari, laukana li rajulin khailun, da a ce mutum yana da wani doki, gurran muhajjalatun, wanda wannan dokin gurran muhajjala ne, yana da fari a goshi, sannan yana da fari a kafafuwansa. Algurru shine farin goshin doki, za ga wani doki na yana da fari a goshinsa. Attahjil kuma shine fari a kafafuwan doki. Wani za ga dokin kafafuwansa farare ne. To irin wannan dokin shi ake ce ma gurran muhajjali. Mun fahimta? Ina ji shine muke ce ma danda da Hausa ko dokin sarki, haka yake shi. To sai manzo Allah ya ce mutum ne yana da irin wannan dokin, fi kailin duhumin buhumun, wannan dokin shi ɗaya ne amma yana cikin baƙaƙen dawakai. Shi ɗaya ke da wannan siffa amma yana cikin baƙaƙen dawakai. Da Allah sai aka ce je ka kamo dokinka, za ka iya gane shi ko cikin dawakai nawa ya shiga? Da gudu da kaje za ka iya gane shi. Sai manzo Allah ya ce to kamar yadda za a gane wannan doki, to haka ni ma zan gane waɗannan ƴan uwa nawa duk da ban gansu ba. Mun gane? Ƙalubala ya rasulullah, suka ce eh, wannan bayani haka yake ya manzan Allah. Ƙala, sai manzan Allah ya ce to fa innahum, su waɗannan ƴan uwa nawa, ya tuna yawmal qiyamati, za su zo ranar lahira gurran muhajjalina min alwudu'i, suna kyallin fuska da kyallin hannuwa da kafafuwa, min alwudu'i, saboda alwalla, saboda alwalla. Wannan shine mahallin shahid din. Wannan hadisin yana magana akan falala alwalla ne. Masu alwalla ranar alkiyama Allah zai tayar da su suna kyallin fuska, suna kyallin hannuwa da kafafuwa. Shine ma'anar gurran muhajjalina min alwudu'i. Wa ana faraduhum alal haudi, manzo Allah ya sake maimaitawa ya ce a ranar lahira fa ni ne zan rigaye su zuwa tafkin nan nawa, nan za su zo su iske ni, sai in ɗebi ruwa sai in ba su. Sai manzo Allah ya ce fala yuzadanna rijalun min haudi kama yuzadul ba'iru dallu. Sai manzo Allah ya ce sai dai abun da zai ban mamaki shine a wannan ranar za a kora waɗansu mutane, mala'iku kenan, za su kora waɗansu mutane daga zuwa wurina a bakin tafkin nan, kama yuzadul ba'iru dallu, kamar yadda ake korar raƙumi batacce. Raƙumi batacce in ya zo shigo cikin garken da ba nasu ba zai sha ruwa, korarsa ake don kare shinye ma 'yan gida ruwa, shi ma ya tafi gidansu. Kun gane me yasa ake korarsa? Saboda shi raƙumi bai bacewa.
To ko ka ba shi ruwa, ba wani amfani da za ka samu da shi, to gara ka kore. To shi sanya sai manzo Allah ce za a kore su daga bakin tafki na kamar yadda ake koran raƙumi idan ya ɓace. Manzo Allah ce unadihim, ni kau ina ta kwala musu kira, ina ala halumma, ku zo gani nan, ala halumma, ala halumma, ku zo gani nan. Da haka mala'iku suna kore su, shi ko manzo Allah yana ƙoƙarin ya kirawo su. Fayuqalu, sai a ce wa manzon Allah, innahum qad baddalu ba'daka. Shi waɗannan ka ƙyale su, sun canza addininka a bayanka. Mun gane, sun canza maka addini. Idan manzon Allah ya ji laifin da suka yi, fa ya ce sai in ce fasuhukan, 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 to ku kore su, ku kore su, ku kore su, sai a kore su. Mun fahimta? To a nan malamai sun yi maganganu akan waɗannan mutane da manzan Allah yake magana a kansu, suwane ne? Suwane ne? Waɗansu malamai suka ce su ne munafukai da kuma 'yan ridda. Don haka idan ka ce su ne munafukai da wanda suka yi ridda, kaga su munafukai ai suna ɓoye musulunci, suna ɓoye kafirci ne su bayyana musulunci. To wannan sai nuna cewa abinda zai sa mutum ya samu wannan haske shine yin alwala kawai. Ko da munafiki ne, in yana alwala zai samu wannan hasken, sai dai in an je bakin tafki a nan ne za a kore shi. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba munafikai ba ne ba, ana magana akan masu ƙirƙiro addini sabo su shigo da shi cikin addinin musulunci, su ne 'yan bida. Domin kun ga cewa aka yi ƙadbaddalu ba daka, sun canza maka addini a bayanka, ma'ana sun shigo da waɗansu ayyuka da sunan ayyuka ne na addini, ba irin ayyukan da kai ka karanta ba kai manzan Allah. Kaga su ne yan bida, su ne suke kirkire-kirkire su shigo da wannan yau wa ba a shigo da wannan, nan da nan sai ga addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya canza daga yadda aka san shi. Kun fahimci wannan? Allah ya shirya da mu. To da manzan Allah ya ji haka sai ce to tunda haka ne a kore su, a kore su, sai a kore su. Wannan hadisin kamar yadda muka ce yana nuna mana falala alwala. Qala wa haddathani an malikin an Hisham ibn Urwa an abihi an Humrana maula Uthmana ibn Affana anna Uthmana ibn Affan jalasa ala al-maqaidi faja'a al-mu'azzinu fa'adhanahu bi salati al-asr fada'a bima'in fatawadda thumma qala wallahi la uhaddithannakum hadithan laula annahu fi kitabillahi ma haddathtukumuhu. Thumma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu ma min imri'in yatawadda'u fayuhsinu wudu'ahu thumma yusalli salata illa ghufira lahu ma bainahu wa bainas salati al-ukhra hatta yusalliha. Qala Yahya qala Malikun urahu yuridu hadhihi al-aya aqimus salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirina. Wannan hadisin Imamu Malik ya karɓo shi shi ma daga Hisham ibn Urwa. Shi kuma Hisham ibn Urwa ya karɓo a wurin mahaifinsa, shine Urwa ɗan Zubairu, ahadu kibari tabi'in al-fuqaha, Ɗaya daga cikin manyan malaman fiqhun nan na tabi'ai. An Humrana maula Usmana, shi kuma ya karɓo daga Humrana. Humrana shine maula Usman ibn Affan, ‘yantaccen bawan Sayyidina Usman. Shi Humrana da bawan Usman ne, sai ya ‘yantar da shi. Shi Humrana maula Usman ibn Affan yake ba da labari anna Usman ibn Affan jalasa alal maqa'idi. Ya ce wata rana Sayyidina Usman ɗan Affan ya zauna a wani wurin zama, ya zauna a wani wurin zama. Da ya zauna wurin, faja al-mu'azzinu fa'azanahu bi salatil asri. Sai ga mu'azzin, ladan ya zo masa, sai ya sanar da shi cewa lokacin la'asar yayi. Fada abi ma'in, sai manzo Allah, sai Sayyidina Usman ya sa aka kawo ruwa, sai ya sa aka kawo ruwa. Fatawadda, sai ya alwalla. Sun maƙala, bayan ya ƙara alwallar sai ya ce, wallahi na rantse da Allah, lau haddithannakum hadithan annahu fiki in qala wallahi law haddithannakum hadisan laula annahu fi kitabillahi ma haddastukumuhu. Sai ce wallahi zan karantar da ku wani labari, wannan labarin ba dan na gan shi a Alƙur'ani ba, ni da ban faɗa muku shi ba. Sun maƙala, sannan sai ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa, ma min imri'in muslimin, ma min imri'in yatawadda'u, babu wani mutum wanda zai yi alwala, fa yuhsinu wudu'ahu, ya kyautata alwallarsa, summa yusalli salata, sai yayi sallah bayan ya ƙara alwala ɗin nan, ay almaktuba, sallar ta farilla daga cikin sallolin farilla. To idan yayi sallan nan, illa gufira lahu ma bainahu wa bainas salatil ukhra, ba zai yi haka ba face sai an mai gafarar zunubansa tsakanin wannan sallar da kuma sallah ta gaba mai zuwa, hatta yusalliha, har zuwa lokacin da zai sallaci sallah ta gaba din, ai allati taliha, sallah ta gaba. Haka manzan Allah, haka sai na Usman ya faɗa. Kaga wannan shi ma yana nuna mana falalar mai falalar alwalla. Ƙala Yahya, sai Yahya ya ce, ƙala Malikun, Imamu Malik ya ce, urahu yuridu hadhihi al-aya. Imam Malik ya ce ina ganin Sayyidina Usman yana nufin wannan ayar. Kun san da zai fada masa hadisi ya ce ba don wata aya a cikin Alkur'ani ba da ban faɗi hadisin ba. Sai Imam Malik ya ce yana ganin wannan ayar Sayyidina Usman yana nufin faɗin Allah ta'ala, aqimus salata darafayin nahari wa zulfan minal layli innal hasanati yudhibna sayyi'at zalika zikra lidh-dhakirina. Kaga ba cewa aka in an yi sallar ba za a gafarta zunubai, to nan sai Allah ta'ala ya ce aqimus salata, ka tsayar da sallah, darafayin nahar, a gefen dare, ay algadatu wal ashiyi, ay as-subhi waz zuhri wal asri. Nan darfayin nahar, gefen yini guda biyu, zaka samu sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar. Sai ya ce wa zulfan minan laili, sai kuma cikin dare zaka samu magariba da isha'i. Sai Allah ya ce innal hasanati, ita kyakkyawan aiki, su kyawawan ayyuka, yudhibna sayyi'at, suna tafiyar da munanan ayyuka. Kaga sallah kyakkyawan aiki ne, to idan aka yi ta sai ta tafiyar da zunubai, su ne munanan ayyuka ɗin. Zalika dhikra lidhakirina, wannan wa'azi ne ko tunatarwa ce ga mai wa'azuwa. Allah sanya mu cikin su. Da haka yana daga cikin falala alwala, idan mutum yayi to tana zama sababin a kankare mai zunubansa Har zuwa wata sallah ta gaba da za ta zo. Kayi alwala da azhar, to sai kai alwala mai kyau, to sai a kankare ma zunubanka wanda za ka yi zuwa sallah ta gaba. Duk wani ɗan zunubi wanda za ka yi zuwa lokacin da sallah ta gaba za ta zo, an yafe maka tun kafin ma ka aikata ne. To wannan kuma, kamar yadda kullum malamai suke faɗa, ƙananan zunubai ne ake ma'afuwa irin wannan. Qala wa haddathani an Malikin an Zaid ibn Aslama an Ata'i ibn Yasarin an Abdullahi as-Sunabihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: idza tawadda'a al-'abdu al-mu'minu fatamadmada kharajat al-khataaya min fihi, wa idza istanthara kharajat al-khataaya min anfihi, fa idza ghasala wajhahu kharajat al-khataaya min wajhihi hatta takhruja min tahti ashfari aynayhi, fa idza ghasala yadayhi kharajat al-khataaya min yadayhi hatta takhruja min tahti azfari yadayhi, fa idza masaha bi ra'sihi kharajat al-khataaya min ra'sihi hatta takhruja min udunayhi, fa idza ghasala rijlayhi kharajat al-khataaya min rijlayhi hatta takhruja min tahti azfari rijlayhi. Qala: thumma kana mashyuhu ila al-masjidi wa salatuhu nafilatan lahu. Wannan hadisi na gaba, Imamu Malik ya karɓo shi daga Zaidu ibn Aslam, shi kuma ya karɓo daga Ada'u ibn Yasarin. Ada'u ibn Yasarin ya karɓo daga Abdullahi As-Sunabihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan kaga ya nuna mana sahabi ne. Manzon Allah ya ce: idza tawadda al-abdul mu'min, idan bawa mumini mai imani yana alwala, fata mazmaza, sai ya kuskura bakinsa, manzo Allah ya ce kharajatil khataya min fihi, sai zunubai su fita daga bakinsa a lokacin da ya kuskura baki, yana zubar da ruwan nan, yana zubar da zunubai. Wa idastanthara, idan ya shaƙa ruwa ya face, kharajatil khataya min anfihi, sai zunubi yana fita daga cikin hancinsa, sai ya dinga fita daga cikin hancinsa. Fa'iza ga sala wajhahu, idan ya wanke fuskarsa, kharajatil khataya min wajhihi, sai zunubai suna zuba daga fuskar shi, hatta ta kharuja min tahti ashfari ainihi, har sai zunubai sun fita daga ƙarƙashin gashin idanuwansa, tanan sai zunubai suna fita. Fa'iza ga sala yadaihi, idan ya wanke hannuwansa guda biyu, kharajatil khataya min yadayhi, zunubai za su fita daga hannunsa, hatta takhruja min tahti azfari yadayhi, suna fita ta nan ƙarƙashin akaifinsa. Fa idza masaha bi rasihi, idan ya shafi kansa, kharajatil khataya, zunubai za su fita min rasi, daga kansa, hatta takhruja min uznayhi, sai suna fita ta kunnuwa kuma ana. Fa idza gasala rijlaihi, idan ya wanke kafafuwansa, kharajatil khataya, zunubai za su fita min rijlaihi, daga kafarsa ko kafafuwansa, hatta takhruja min tahti azfari rijlaihi, sai suna fita ta ƙarƙashin akaifinsa na kafa. Idan ya ƙara alwala, sun makana mashihu ilal masjidi, tafiyar da zai yi zuwa masallaci za ta zama na filatan lahu, ƙari ne akan wancan abin da aka yi masa na baya, ai ziyadatun lahu fil ajri ala khurujil khataya. Ba an ce ana ta zuban mai, to ƙari akan wannan, ƙari akan wannan, sai a ƙara masa lada na tafiya zuwa masallaci, zuwa masallaci. To kaga wannan yana nuna falala alwala, idan aka yi tana sabkawa mutum da zunubansa. Amma zunubai a nan, kamar yadda kullum muke faɗa, malamai suna cewa ƙanana ake nufi.
Qala wa haddathani an Malikin an Suhailin ibn Abi Salihin an abihi an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza tawadda al-abdu al-muslimu aw al-mu'minu faghasala wajhahu kharajat min wajhihi kullu khati'atin nazara ilayha bi aynayhi ma'a al-ma'i aw ma'a akhir qatar al-ma'i. Fa idza ghasala yadayhi kharajat min yadayhi kullu khati'atin badashatha yadahu ma'al ma'i aw ma'a akhir qatril ma'i. Fa idza ghasala rijlaihi kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu ma'al ma'i aw ma'a akhir qatril ma'i hatta yakhruja naqiyan min az-zunubi. Wannan hadisin shi kuma Imamu Malik ya karɓo shi daga Suhail ibn Abi Salihin, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa, shi kuma mahaifinsa ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abu Huraira ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza tawadda al-abdul muslim, idan bawa musulmi yayi alwala, awil mu'min, ko cewa akai idan bawa mumini yayi alwala, wannan wani daga cikin marwaita ne ya shakku. Mun fahimta, ya shakku shin mumini ko aka ce ko musulmi. Fagasala wajhahu, sai ya zo ya wanke fuskarsa. Manzo Allah ya ce kharajat min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha bi ainihi, zunubai za su dinga diga daga kan fuskarsa. Duk wani zunubi wanda idanuwansa suka kalla na haram, to wannan zunuban su ne za a tattaro sai suna sabka ma'al ma'i, tare da ruwan alwallarsa, aw ma'a akhiri qataril ma'i, ko cewa yi zunuban za su ɗiga daga fuskarsa tare da ɗigon ruwa na ƙarshe wanda zai ɗiga daga fuskarsa a lokacin da ya wanke fuskarsa. Fa'iza ga sala yadayhi, idan ya wanke hannuwansa, nan ma kullu khabi'atin badashatha, wanda hannunsa ya aikata zai fita zunubin tare da ruwa wanda yake wanke hannu, ko kuma ruwa ɗigo na ƙarshe daga cikin ruwan da ya wanke hannuwansa. Fa'iza ga salar jilaihi, haka in ya wanke ƙafafuwansa, kharajat kullu khati'atin, duk wani laifi mashatha wanda ya taka ya je wurin da ƙafafuwansa, za a ɗigar da waɗannan zunubai tare da ruwan da ke ɗiga, ko kuma tare da ɗigon ruwa na ƙarshe daga cikin ruwan da ya wanke fuskarsa da shi. Manzo Allah ya ce hatta ya khruja naqiyan min az-zunubi, lokacin da zai ƙara alwala sai ya zamanto an wanke shi tsaf, an fitar da shi daga dukkan zunubansa, sai ya zamanto lokacin da zai ƙara alwala bai da zunubi. Kaga wannan ma yana nuna maka falala alwala. Qala wa haddathani an Malikin an Ishaqa ibn Abdullahi ibn Abi Talha an Anas ibn Malikin annahu qala: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa hanat salatul asr, faltamasa an-nasu wudu'an falam yajiduhu, fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi wudu'in fi ina'in, fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi dhalika al-ina'i yadahu, thumma amara an-nasa yatawadda'una minhu. Qala Anas: fara'aytu al-ma'a yanbu'u min tahti asabihi, fatawadda'a an-nasu hatta tawadda'u min indi akhirihim. Hadisin gaba Imamu Malik ya karɓo shi daga Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha, shi kuma ya karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, annahu qala, Anas ibn Malikin ya ce: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa hanat salatul asri, a lokacin sallar la'asar ta gabato, sai na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam faltamasa nasu wudu'an falam yajiduhu. Sai manzan Allah ya ce kowa ya tafi alwala, to mutane duk sai aka tafi neman ruwa wanda za a yi alwala, falam yajiduhu, ba a samu ba. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in, sai aka zo manzan Allah da wani ruwa fi ina'in, cikin wani mazubi. Aka zo aka ce gashi nan manzan Allah ya alwala da shi. Sai manzan Allah fa wada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi zalikal ina'i yadahu, sai manzan Allah ya tsoma hannunsa cikin wannan ƙwarya ta ruwa da aka kawo masa. Summa amara nasa yatawadda'una minhu, sai manzan Allah ya ce kowa ya zo ya ɗebi ruwan alwala daga wannan ruwan. Ruwa ne ɗan kaɗan, amma mutanen suna da yawa. Manzan Allah ya ce kowa ya zo ya alwala, sai manzan Allah ya saka hannunsa na dama a cikin wannan ruwa, ya ce kowa ya zo ya ɗiba. Kala Anas, Anas ya ce fara'aitul ma'a yanbu'u min tahti asabi'ahu. Anas ya ce da idanuwa na na ga ruwa yana fita daga ƙarƙashin yatsun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? A waɗansu malamai suka ce nan tsakanin yatsa da yatsa da haka yi, to sai ruwa yana fitowa daga nan tsakanin yatsa da yatsa. Mutane kuma ana ta ɗiba ana zuwa ana alwala. Fatawadda an nasu, ya ce mutanen nan kowa ya zo ya alwala. Fatawadda an nasu a wakanu 80 rajulan kama fi ruwayati Humayd an Anasin inda al-Bukhari. A ruwayar Bukhari ta wannan hadisin an nuna mutanen da ke wurin su 80 ne. Su 80 ne. Yanzu ruwan da mutum zai alwala, mutum 80 zai alwala, a ƙila ya kai bokiti biyu ko uku ko? Na? Haka dai suka zo suna ɗiba suna alwala. Hatta tawadda'u min inda akirihim, har na ƙarshen su yi alwala. Har na ƙarshen su ya zo ya alwala. Mun fahimta? To wannan kuma alama ce daga cikin alama ta annabtakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza ce. Mu'jiza ce. Dama daga cikin mu'ujizin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ya samu, akwai ruwa ɗan kaɗan manzan Allah ya masa addu'a ko wani abu kamar haka, mutane da yawa su yi alwala da shi. Ko a kawo abin sha ɗan kaɗan, kamar a kawo nono wanda bai fi cikin wannan kofin ba, manzan Allah ya masa addu'a mutum 100 su sha, kuma duk suna jin yunwa. Kaga yanzu wani yana jin yunwa, ko an cika mai wannan kofin abe ya shanye shi, ko ba haka ba? Allah ya sirar da mu. Qala wa haddathani an Malikin an Nu'aymin ibn Abdullahi al-Madani al-Mujmir annahu sami'a Aba Hurairata yaqulu man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu summa kharaja amidan ila salati fa innahu fi salatin ma dama ya'midu ila salati wa innahu yuktabu lahu bi ihda khudwatayhi hasanatin wa yumha anhu bil ukhra sayyi'atun fa idha sami'a ahadukumul iqama fala yas'a fa inna a'zamakum ajran ab'adukum daran. Qalu lima ya Aba Hurairata? Qala min ajali kathratil khuda. Imam Malik ya karɓo wannan daga Nu'aym ibn Abdullahi al-Madani al-Mujmir.
Annahu sami'a Aba Hurairata yaqul, ya ji Sayyidina Abu Huraira yaqulu, yana cewa man tawadda fa ahsana wudu'ahu, duk wanda yayi alwala ya zamanto ya kyautata alwallarsa, ya kyautata alwallarsa, ma'ana yayi ta da kyau. Summa kharaja, daga nan kuma bayan ya ƙara alwala sai ya tashi ya fito daga gidansa, amidan ila salati, yana mai tafiya ko yana mai tunkarar sallah kadai, bai nufin zuwa ko'ina in ba masallaci bai zo ya sallah. Ba ya ce bari in je wuri kaza ba daga can in wuce masallaci, a bai da wani wurin zuwa, bai yi niyyar zuwa ko'ina ba sai masallaci don ya zo ya sallah. To sai ya ce fa innahu fi salatin, wannan mutumin an fara rubuta mai ladan sallar shi yana fitowa daga gida ɗin nan. Ma dama ya amidu ila sala, ma damar dai yana nan akan bakansa na zuwa masallaci kadai, za a ci gaba da rubuta masa ladan sallah. Wa innahu yuktabu lahu bi ihda khudwatayhi hasanatu. Sana Abu Huraira ya ce duk taki guda wanda kafarsa ɗaya za ta yi ana rubuta masa lada. Wa yumha anhu bil ukhra sayyi'atun, ɗayar ita kuma ana goge mai zunubi. Takin dama sai a rubuta lada, da ya taka hagu sai a goge zunubi, plus and minus, na ana mai plus na ana mai minus. Haka za a yi ta yi har sai ya zo masallaci.
Wannan ya nuna wanda ya saurin da ya wuce iyaka.
Ga yanan ma zai fada, ya ce fa'iza sami a hadukumul iƙama, idan ɗayanku ya jiwo iƙama alhali yana tafiya zai taho masallaci sai ya ji an fara iƙama, ya ce fala yas'a, kada ya gaggawa, kada ya sauri, kada ya sauri. Fa inna azamakum ajaran abadukum daran. Sai Abu Hurairah ce sannan ku sani wanda ya fi ku yawan lada a harkar sallar jam'i shine wanda gidansa ya fi nisa, wanda gidansa ya fi na kowa nisa daga masallaci, to ya fi kowa lada. Abin ya fito ko to ya shi taki ne ake counting ana rubuta masa lada. To wanda gidansa yake kusa da masallaci aka ga yawan takinsa ba zai kai na wancan ba wanda shi yake nesa. Waɗansu daga cikin magabata idan za su taho masallaci sai su dinga matsa taki, sai su dinga matsa taki don takin ya yawa. Mu kuma yin sauri muke yi, su suna rage sauri, mu kuma yanzu muna sauri. Wani ma ya to sai ya zagaya wani wuri ya dan yawo sai ya taho masallaci. Fata yake duk a ƙirga da wannan yawon da ya cikin rubuta ladar da ake. Duka irin waɗannan hadisan maganar taki suke yi. Da haka mafi yawan malamai sun tafi akan zahirinsu cewa takin ake kirgawa. Don haka wanda ya zo da wani abu wanda ba takin ƙafafuwansa ba, ko keke ko mashin ko mota, to shi wannan Allah kaɗai san yadda zai ba shi sakamakon shi. Amma dai suna ganin kamar wannan hadisin shi bai shiga cikinsa ba. So taki aka ce shi kuma ya zo ba da taki ba. Shi ya sanya suke cewa ana son tahowa masallaci a ƙafa ba a abin hawa ba. Masallacin juma'a, masallacin idi, masallacin khamsu salawat, ka taho a ƙasa. Awo ne kawai za ka yi, gidanka yana nesa, minti nawa zai kai ni masallaci, sai ka auna sai ka dinga tahowa. Waɗansu sahabbai gidansu yana nesa daga masallaci, sai suka shawara cewa bari sai da gidansu su dawo kusa da masallaci.
Sai manzo Allah ya samu labari, sai sa a kira wasu. Ku ne za ku sai da gida ku da kusa da masallaci? Suka ce i. Sai manzo Allah ce kar ku sai da gidanku. Ya ce domin diyarukum taktubu atharakum, gidajenku su ne ke rubuta ladan zuwanku masallaci. Ma'ana idan gidanka na da nisa ka samu lada mai yawa, in kusa yake da masallaci ka samu kaɗan. To da manzan da Abu Huraira ya faɗa haka, ƙalu sai suka ce lima ya Aba Hurairata, me ya sanya wanda ya fi kowa nisa ya fi kowa yawan lada? Ƙala sai ya ce min ajali kathratil kuɗa, saboda yawan takin da yake yi zuwa masallaci. Da haka in za ka zo masallaci ƙoƙari ka taho a ƙasa, ƙoƙari ka taho a ƙasa don ka samu wannan ladar, sawa'un masallacin juma'a ne ko na kam salawat ko na idi. Idan kana da nisa ya zama lalura sai ka hawa abin hawan, ba za a ce kar ka hawa ba, dole sai ka taho a ƙasa. Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id annahu sami'a Sa'id ibn al-Musayyib yus'alu an al-wudu'i min al-gha'it bil ma'i, faqala Sa'id innama dhalika wudu'un nisa'i. Maliku ya karbo daga Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id ya ta annahu sami'a Sa'id ibn al-Musayyib, wata rana ya ji Sa'id ibn al-Musayyib ana tambayarsa, yus'alu anil wudu'i min al-gha'id bil ma'i, ana tambayarsa game da yin tsarki da ruwa in mutum yayi bayan gida. Kun fahimta? Faqala Sa'idun, sai Sa'idu ibn al-Musayyib ya ce inna ma zalika wudu'un nisa, sai ce ai wannan yin amfani da ruwa din, ai wannan tsarkin mata ne, tsarkin mata ne, ma'ana su mata suke amfani da ruwa, amma shi namiji ya yi amfani da duwatsu. Mun fahimta? Kun san a baya mun ce duk daidai suke, ba wanda ya ɗara wani cikinsu. Ga ruwa kala ɗaya da dutse. To a wancan lokacin akwai ƙarancin ruwa, sai aka tambaye shi Sa'id ibn Musayyib, shi idan mutum ya yi bayan gida dole ne sai ya yi tsarki da ruwa? Sai ya ce a wannan mata ne suke tsarki da ruwa, amma shi namiji ya je ya nemi duwatsun shi. Mun gane? To qala wa haddathani an Malikin an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat. Wannan hadisin Maliku ya karɓo shi daga Abu Zinadi, shi kuma Abu Zinad ya karɓo daga A'raj, A'raj kuma ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza shariba kalbu fi ina'i ahadikum, idan kare ya sha ruwa a ƙwaryar ɗayanku. Wannan haka ya zo a ruwayar Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa da lafazin shariba, amma abin da yake mashhuri daga Abis Zinadi a ruwayar jumhurin sahabbai almajiransa iza wuliga wa huwa al-ma'ruf lugga, kuma shi aka sani a lugga. So dai za ga wancan hadisin da aka roto daga shi Arash, almajiransa suka roto idza wuliga suke cewa, amma a ruwayar Maliku idza shariba, domin shi kare ba shan ruwa yake ba, me yake? Alwulug yake, nannaga yake, harshen shi yake tsobawa sai yana lasar ruwa.
To sai manzo Allah ya ce idan kare ya zo ya sha ruwa a ƙwaryar ɗayanku, falyaghsilhu sab'a marrat, ya wanke wannan ƙwaryar har sau bakwai. Ya wanke ƙwaryar nan har sau bakwai. A wata ruwaya ba an nuna cikin bakwan nan a sa ƙasa, hula hunna bituraf. Wannan sai nuna cewa shi kare bakinsa najasa ne, kuma najasar ma mugallaza, ta yadda idan ya zo ya sanya baki to sai an wanke wannan kwanan sau bakwai. A bakwan ma sai an samu ƙasa an sa ɗaya daga cikin wankin, sannan yake zama kwanan mai tsarki a ƙara zuba ruwa. Da haka duk ruwan da kare ya zo ya soma baki ba a alwala da wannan ruwan, ba za a alwala da shi ba, ya zama najasa. Ba wai kawai a zubar ba, bayan sai an ta ƙoƙarin wanke kwanan har sau bakwai. Qala wa haddathani an malikin annahu balagahu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala istaqimu walan tuhsu, istaqimu walan tuhsu wa'malu wa khairu a'malikum as-salah wala yuhafizu 'ala al-wudu'i illa mu'minun. Maliku ya karbo daga annahu balagahu, ya ce labari ya zo mashi. Magana akai? Na'am.
Sai dai ko ƙwarya ce ta hannu ko wani abu
Eh, dama al'ina aka ce banda kamar tafki ko gulbi, ya za a wanke shi? Dama kwano ake nufi ko bokiti ko wata roba ko wani abu kamar haka nan. Amma inda ya zo ya sha a cikin tafki misali ko wani abu kamar haka nan, ai wannan ruwan yana da yawa. Manzo Allah yana cewa idza kana al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabatha. Idan ruwa yana da yawa baya zama najasa. To wannan babu komai. Wannan hadisin Maliku ya ce labari ya zo mashi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce istaqimu, ku daidaita akan ayyuka na alkhairi, ai la tazigu wa tamilu amma sanna lakum wa farada alaikum. Ku daidaita, kar ku karkace daga tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora muku. Walan tuhsu thawabal istiqama in istaqamtum. Sai ce walan tuhsu, sai dai mi ba za ku iya ƙididdige istiqama din ba, ba za ku iya ƙididdige lada, afwan, ladar istiqama din ba. Idan kun daidaita akan tafarki na sunna, to ba za ku iya ƙididdige ladar da za a ba ku ta wannan istiqama din ba. Sannan sai ya ce wa amalu, ku yi aiki, wa khairu a'malikumus sala, mafi alkhairin ayyukan ku shine sallah. Wala yuhafizu alal wudu'i, babu mai kiyaye alwala illa mu'minun, sai wanda yake mumini mai imani, wanda yake kiyaye alwala, yana yin ta ciki, yana yin ta da kyau, yana yin ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai. Wannan kaga shi ma yana nuna mana falala alwala. Da haka a wannan babi na jami'ul wudu, Imam Malik ya kawo hukunce, ya kawo ɗansu hukunce hukunce ko dai na ruwa ko na tsarki, wanda dai yana da alaka da alwala. Sannan kuma ya ambaci falalar ita alwala ɗin a hadisai da dama a ciki. Da haka alwala ibada ce wadda take mai falala ƙwarai da gaske. Sai mu dage wajen yin ta da kyau idan za mu yi ta ɗin. Yin ta da kyau kaushi ne ka zo da sunnoni da farillai da mustahabbai duka a ciki.
Mun fahimta? Ku kalle yadda muke alwala. Akwai wasu ayyuka wanda ba mu cika kulawa da su ba a alwala, kamar asuwaki. Kun ga yana cikin mustahabban alwala, shine kafin kai alwala kai asuwaki. Ba mu cika yin wannan ba. To duk ire-iren waɗannan abubuwan ka cika suka zo da su a lokacin da za ka yi alwala, shine abin da ake nufi. Ka yi asuwaki, ka yi bismillahi lokacin da za ka fara, ka tabbatar kowace gaba ba ka bar lam'a ba, ka wanke kowace gaba sau uku har ka je ƙarshen alwallarka. In ka je ƙarshen alwalla, ka zo da zikiri wanda ake idan an ƙara alwalla. Wannan duk yana cikin isbagul wudu, yana cikin cika alwalla ɗin, yana ciki. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Babin ya ƙare. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi babi na gaban sa insha Allah. Kira sallah. Dakata. Idan Allah ya kai mu sati na tafiye, da yarda Ubangiji za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya mana afuwa kuma ya yafe mana. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai dai tausansa da kuma rahamarsa. Jihohinmu na musulmai inda ake fama da matsala ta tashin hankali, kashe-kashe da zubar da jini da satar mutane, Allah ka yaye mana, Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin dukkan jihohinmu na musulmai da ƙasashen musulmai baki ɗaya. Wannan canjin shugabanci da za a yi daga wata gwamnati zuwa wata gwamnati, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar mana da alkhairin da ke ciki, sharrin da ke ciki idan akwai Allah ya yi mana ya janye mana. Waɗannan shugabanni masu shigowa, muna roƙon Allah ta'ala ya taimaka musu a shugabancin da za su, ya kama hannunsu, ya kare su daga darjewa, ya ba su ikon ɗaukar matakai wanda za su kawo ma al'umma ƙasar nan sauƙi a rayuwarsu da kuma zaman lafiya a yanayinsu. Allah mai iko ne akan haka. Muna ƙara yin addu'a Allah ya ba su ikon zaɓen abokan da za su kama musu a wannan aiki na ƙwarai, domin inda ake samun matsala wani lokaci cikin abokan aiki ne. Hausawa ma da kan suna cewa menene Ba mugun sarki ko sai mugun bafade. Wannan manzan Allah ya faɗi wannan. Manzan Allah ya ce duk shugaban da Allah ke nufinsa da alkhairi, sai ya zaba masa abokan aiki na ƙwarai. Duk shugaban da Allah ke nufinsa da sharri, sai a hada shi da abokan aiki lalatattu. To muna roƙon Allah ta'ala ya zaba musu abokan aiki na ƙwarai. Kun ga zaɓen da za a yi ɗin nan na shugaban sanatoci, shugaban majalisar da dattawa kenan ko, da kuma speaker na majalisar tarayya, yana da muhimmanci. Mu yi addu'a Allah ya sa a zaɓi mutanen kirki wanda za su yi dokoki wanda za su taimaka ma al'umma, wanda za su sa ido akan yadda gwamnati ke tafiyar da al'amuranta. Allah ka babu irin waɗannan, ba su zama 'yan koral ba wanda duk abin da shugaba ya ce kawai sai an amince, ko da abin nan sun san zai cutar da al'umma. Haka a mataki na jiha, muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi mutanen kirki wanda za su kama mashi a aiki. Haka a majalisa ta dokoki, inda na ake yin dokoki kuma na ake sa ido akan yadda ɓangaren zartaswa ke tafiyar da al'amura. Su ma sun je za su zaɓi shugabanninsu na majalisa. Allah ya sa a zaɓo mutanen kirki wanda za su jajirce wajen ganin an sun tirsasa ma gwamnati an yi abin da yake daidai, ba su zama yan amshin shata ba. Duk abin da gwamnati ta kawo, ko yana da kyau ko bai da kyau, ko ya dace ko bai dace ba, kawai sai su yi mubaya'a, su yi stam, shi kenan sai an amince. Ya ba su ikon yin dokoki wanda za su taɓa rayukan mutane wajen samun sauƙin rayuwa. Allah mai iko ne akan haka, muna fatan Allah ta'ala ya musu haka ne. Sannan addu'a ta gaba, abubuwan da suke faruwa a ƙasar Sudan, mun ta yin magana a kai, wanda mun yi taɓa yin bayanin cewa idan ba a tsaye da yaƙin ba har lokacin tafiya aikin hajji ya zo, akwai yiwuwar sai an ƙara kuɗin aikin hajji. Kuɗin aikin hajjin nan dama ana kukan sun yi yawa, domin miliyan 3 ce, ana kukan sun yi yawa. To kuma sai ga wani sababi ya zo wanda ba yadda aka iya, dole sai an yi ƙarin. Domin da can idan jirgi ya tafi daga Najeriya, Chadi ne kawai zai shiga sai Sudan, daga Sudan shi kenan sai Saudiya, tafiyar awa 4 ko wani abu kamar haka ne. To yanzu saboda wannan yaƙin da ake, jirage ba zai yi ba su bi sararin samaniyar Sudan, saboda ana iya harbo shi. Kaga sai a jefa alhazai cikin hadari. Su ma kamfanonin jiragen ba za su fara yin haka ba, dole sai an yi zagaye, sai an zagaye makasar Sudan gaba ɗaya, wanda wannan zai ƙara tsawon tafiyar da wajen awa 2 ko wani abu kamar haka nan. To kuma awa 2n nan ai jirgin zai buƙaci mai, zai sha mai. Man nan kuma ba kyauta ake ba da shi ba, sai ake. To kaga dole sai an ƙara kuɗin. To fatan da muke yi shine gwamnati ta sa subsidy, ta sa tallafi a ciki, domin mutanen nan sun riga sun ƙure kakansu, sun tsindima duk abin da suke da shi. Wani ya sai da gonar shi, wani ya yi kaza, ya yi kaza, an haɗa miliyan 3 ɗin nan an samu an kukuta. Yanzu kawai abin da ke gaban shi ya samu abin da zai bamman gidansa ya tafi shi kuma sai aka zo aka ce sai an ƙara wani abu. Da yawa mutane waɗansu ba za su iya ba. Idan irin wannan abin ya zo na ba zato ba tsammani, sai gwamnati ta sanya tallafi ta cika waɗannan kuɗaɗen. Wani alhajin ma bai san abin da aka cika mashi ba, shi dai ya je yiwo ibada ya dawo. To muna fata gwamnatin Najeriya ta yi wannan.
Idan gwamnatin Najeriya ba ta yi ba, muna kira gwamnoninmu na jihohin musulmai su duba yiwuwar yin wani abu akan wannan. Kar a bar wani alhaji ya kasa zuwa aikin hajji saboda wannan yanayi da aka shiga. A taimaka duk wanda ya biya kuɗin nan, a ɗan tallafa mashi da ƙarin da za a yi ɗin nan don ya je ya sauke farali ko ya je wannan ibada ta aikin hajji. Wannan yana da muhimmanci. Mutanen nan in sun je, muna sa ran za su yi ma ƙasa addu'a, za su yi ma al'umma addu'a. To kuma kaga wannan addu'o'in suna da muhimmanci. Da haka gwamnoni su yi wannan tunani, su sanya hannun jari, su tallafa ma alhazanmu wajen tafiya aikin hajji. Mun san irin gudunmuwar da jihohin musulmai gwamnatocin suke ba da wajen aikin hajji. Suna kashe kuɗi maƙudai don ganin cewa alhazai sun je sun yi aikin hajji cikin sauƙi da kuma lafiya. To amma duk da haka nan a taimaka a ƙara tallafawa, shine ta hanyar tallafa ma alhazai ɗin nan su samu sauke farali. Ita kuma ƙasar Sudan, muna masa addu'ar Allah ta'ala ya daidaita tsakanin waɗannan sojoji masu fada a tsakaninsu. Allah ya tsaye da wannan yaƙi da ke gudana tsakaninsu. Allah ta'ala ya maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa, ba don halayenmu ba don halayensu ba, sai don rahamar Ubangiji ta'ala. A ƙasar Sudan tana da alaƙa da Najeriya ta ƙud da ƙud. Alhamdulillahi, jiya an gama kwaso duka ɗaliban Najeriya da ke karatu a can da ma waɗanda suka nemi su dawo gida ɗin ko da ba karatu suke yi ba. Kuma kamar yadda na ji suna bayani, kusan Najeriya ba ita ce ƙasar da tafi 'yan ƙasarta masu yawa a ƙasar Sudan ɗin. To amma dai alhamdulillah, duk da yawansu, Allah cikin ikonsa jiya an samu an kammala dawowa da su gida ga baki ɗaya. To wannan abin ayaba ne, muna jinjina ma gwamnati akan wannan taimako da taimako waɗannan mutane. Waɗanda suke karatu, abin zai shafi karatunsu. To muna kira ga gwamnati, kamar yadda aka yi ma waɗanda yaƙin Ukraine ya shafa, da yawansu an ba su lot a jami'o'i na Najeriya cewa su su ci gaba da karatunsu. To su ma waɗannan 'yan uwa ɗalibai na Sudan, idan zai yiwu, muna kira musamman ga ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Ministry of Education, su duba yiwuwar haka. Waɗannan ɗalibai kar abin su dawo gida su zauna ba sa karatu ba sa komai. Yaƙin nan ba san lokacin da zai tsaya ba. A duba yiwuwar sassaƙa su a jami'o'inmu inda za su iya ci gaba da karatunsu. In an yi haka, an taimaka ma karatunsu kuma an taimake su. Sannan addu'a ta gaba, a ƙasar Falasɗinu, musamman yankin Gaza, kuna ji yadda Isra'ila ta dinga lugudan wuta a wurin, ana kashe bayan Allah, yara ƙanana da mata da masu rauni wanda ba sa riƙe da makami, amma sai a jeho bom ko jirgi ya zo ya saki bom, sai ga mutane sun mutu, an yi ɓanna, an rorosa gidaje, an rorosa wurare. To wannan ta'addancin dama ƙasar Isra'ila ta saba yin shi, kuma takan yi shi akai-akai duk bayan lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin waɗannan miyagun mutane. Allah mai da mugun nufinsu akan musulunci da musulmai. Allah ya kare waɗannan 'yan uwa masu rauni, mutanen Gaza, mutanen Falasɗin. Allah ya sanya musu mafita, ya sanya musu haƙuri da juriya na jajircewa wajen fuskantar wannan barazana da ƙasar Isra'ila take yi musu a duk lokaci bayan lokaci. Allah kuma mai iko ne akan haka, Allah ya taimaka musu. A ƙarshe, akwai ɗaya daga cikin malamai, matasan malamanmu masu da'awa a garin Tsiga a ƙaramar hukumar Bakori, Malam Bashir Aminu, wanda Allah ta'ala ya marasuwa a ranar Asabar ɗin nan, aka yi janazarsa a nan Katsina, domin Tsiga yake amma nan Katsina yake aiki. To nan ya fama da rashin lafiya, kuma Allah cikin ikonsa wannan rashin lafiya ta zama ajalinsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, ya yafe masa kurakuransa, ayyukansa na daidai Allah ya ɗora a mizaninsa.
Gudunmuwar da ya ba addini wajen ƙoƙarin yada addini, Allah muna roƙonka, Allah ka ɗora a mizaninsa. Iyayensa da danginsa da abokan da'awarsa, Allah ka ba su haƙurin wannan rashi da muka yi baki ɗaya. Iyalansa da ya bari, Allah ta'ala ka zama khalifansa a bayan shi. Allah ka tallafa ma rayuwarsu. Allah kar ka sa su tozarta don ba Malam Aminu a yanzu. Allah ko mai iko ne akan haka. Mu kuma Allah ta'ala ya sa mu cika da imani in lokacin mu ma ya zo, tunda abin lokaci ne. Allah ya sa mu cika da imani in lokacin mu ya zo. Su kuma da suka rigaye mu, Allah ya ji kansu, ya yafe musu, ya gafarta musu. Sana a ƙarshe akwai wasu bayan Allah su ma da suka ce da Allah idan mun zo addu'a mu saka su a cikin addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa musu buƙatunsu, Allah ya biya musu buƙatunsu. Mu ma Allah ka san mu, ka san buƙatocinmu na Allah ka san mu, ka san buƙatocinmu. Allah ta'ala ka biya mana dukkanin buƙatunmu. Akwai yara masu jarabawa ta WAEC wanda za a fara kuma an fara a waɗansu wurare. Muna roƙon Allah ta'ala ka ba su nasara, ka ba su sa'a. Allah ta'ala ka sa jarabawa da za su yi ta zama mai amfani gare su, ta zama mai amfani ga musulunci da al'umman musulmai baki ɗaya. Allah mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.